بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واقتفى أثره إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da saduwa a majalisi na 20 cikin majalis ɗinmu na tafsirin Alƙur'ani wanda muke yi a cikin watan Ramadan a wannan masallaci na Alfurqan a wannan gari namu na Kano. Allah ka ba ma wannan gari tsari da kariya da albarka da aminci da sauran garuruwan musulmi. A yau za mu tashi a sabuwar sura, za mu tashi suratu Fussilat bi idnillah. Amma kafin nan ga tambayoyi. A wannan ya addu'a ya ce Allah ya ƙara wa malam lafiya da imani, Allah ya ji ɗan hajiya, amin. Ya ce wanda lokacin sallah ya yi bai tashi ya yi sallah ba saboda shi ya saba yin sallah a ƙarshen lokacinta. To malam, idan ya mutu yana jiran sai ƙarshen lokacin ta za a tambaye shi wannan sallar ko kuma ba shi da laifi? Wato a cikin addinin musulunci farillai sun kasu kashi biyu. Akwai abin da ake ce ma wajibun muwassa da wajibun mudayyaq. Wajibun muwassa shine wajibi wanda yake mai yalwan lokaci. Wajibun mudayyaq shine wajibi wanda yake mai takurarren lokaci. To ita sallah a farkon lokacinta har ya zuwa kafin lokacinta ya ƙare da gwargwadon yanda za ka samu raka'a ɗaya nata kafin lokacin ya fita, to wannan lokaci wajibun muwassa ne. Amma daga lokacin da ya zamanto lokacinta ya kusan fita, abin da ya yi saura shine kawai gwargwadon ka samu raka'a ɗaya da ruku'unta, to ya zamanto wajibun mudayyaq. A lokacin nan baka da wani dalili, baka da uzuri in ka jinkirta ta har lokacin ya fita. Saboda haka idan mutum ajali ya zo masa a lokaci da yake wajibun muwassa ne, wato shine kamar a ƙarshen lokaci kafin gwargwadon lokacin da zai yi raka'a ɗaya, to in yayi yana da uzuri saboda yana da daman yayi sallar a kowane lokaci ya so, domin shine ma'anar wajibun muwassa, wato an yalwata maka lokaci, ko kai a farkon lokaci ko a tsakiyar lokaci ko a ƙarshen lokaci kafin ta shiga lokacin alwajibul mudayyaq. A duk da yake ka yi ta a farkon lokaci shine yafi, saboda hadisin Ibn Mas'ud an tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam ayyul amali afdal, wani aiki ne yafi falala? Yace as-salatu liwaqtiha, sallah akan lokacinta. An fassara liwaqtiha kamar yadda ya zo a wata riwayar fi awwali waqtiha, a farkon lokacinta. To amma idan mutum ya jinkirta har zuwa ƙarshen lokaci, matsawar dai bai shiga lokaci da zai zamanto lokacin da ba shi da wani uzurin ya sake jinkiri ba, to babu laifi. Amma in ya faɗa alwajibul mudayyaq, lokacin da ya zamanto sauran kusan a ce sauran wato minti biyu, minti biyu rana ta zo, in sallah azhar ce rana ta zo daidai da tsawon mutum, ko kuma in sallar isha ce sauran minti 2 alfijir ya keto, bai tashi yayi sallar isha ba har mutuwa ta zo masa a wannan lokaci, to Allah zai tambaye shi akan ya tozarta sallah, ya bar sallah har lokacin ta ya tafi. Saboda haka a kula da wannan tafsil din. To shi yasa tsoron Allah da tsantseni da taka tsantsan shine ka gaggauta yin ibada a farkon lokacinta ko da an baka yarwar lokaci. Haka misali hajji ma wajibun muwassa ne, ba wajibun mudayyaq. Afwan, shi wannan wa alwajib ala tarahi wal wajib ala al-fawr, shi ma wani taqsimi ne na wajibi. Wajibi ne amma an wajabta maka shi da wato da ba da damar lokaci har lokacin da zaka sami ikon yi, ba daga zarar ka samu ba ne bai halatta kai jinkiri ba. A bisa ƙaulin da cewa shi hajji wajibun ala tarahi ne, saɓanin mazhabar malikiya da suka ce shi hajji wajibun alal fawr. Saboda haka in daga ranar ka sami iko in ka jinkirta hajji baka yi ba, in ka mutu zai zamanto cewar ka bar wajibi, domin ka sami iko amma baka yi ba. Saboda haka a kula da yanda a tartibin ayyukan ibada suke.
To mutane da suke cewa sai an kira mutum.
To ai wai mutanen da suke cewa sai an kira mutum, to ina zaka san an kira ka? Ai kaga ba sanar da kai za a yi ba. Alhamdulillah da Allah ramma ya tambihi, waɗansu suna wannan kuskure.
Suna da daman hajji, sai su ce to ai hajji sai an kira ka. Ai kiran naka shine ka tafi. Kiran naka kenan, ka amsa kiran kenan. Ka amsa kiran kenan in ka kama hanya. Amma kana da iko, shi yasa Sayyidina Umar yake cewa duk wanda ya sami iko kan ya hajji bai yi ba, to duk ɗaya ne in ya so ya mutu Kirista ko ya mutu a Yahudi. Wato kamar ya bar aikin musulmi kenan, ba wai ya zama Kirista, ba wai ya fita daga musulunci ba. Shi yasa Allah ta'ala ya ce wa an kawo magana Sayyidina Umar ƙarƙashin tafsirin faɗin Allah ta'ala wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut fa yaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qaribin fa asaddaq wa akun minas salihin. Ku wato ku batar daga abin da muka azurta ku tun kafin ajali ya zo ma ɗayan ku, sai ya ce ya Ubangiji na, ka jinkirta ni ya zuwa ga wani ajali makusanci domin na samu mai sadaka na kasance cikin salihai. Allah ya ce walan yu'akhkhirallahu nafsan idza jaa ajaluha. Allah kuwa ba zai taɓa jinkirta ma wata rai ba yayin da ajalinta ya zo. Saboda haka akan wannan aka ce hajji ma yana cikin wannan. In ka samu daman hajji ka gaggauta yi, sai dai in wani uzuri ne ya hana ka na shari'a, kamar sha'anin lafiya, ko in mace ce ya zamanto cewa a idda ta zo mata ko takaba ta zo mata a iddar kuma mijin bai ba da izini ta tafiya ba, ko kuma ta rasa muharrami ko ta rasa jama'a amintattu wanda za ta tafiya a cikinsu. To duk wannan duk wani, amma duk wani na cikin istita'a, yana cikin samun iko. Ita wannan za a yi hukunci akan bata sami iko ba. Amma wanda yake sharuɗan samun iko sun cika a gare shi, to bai halatta ya jinkirta ba a bisa abin da yake zahirin mazhabar Imam Malik na cewa alhajju wajibun alal fawr, hajji wajibi ne da gaggawa ba da jinkiri ba, saɓanin mazhabar Shafi'i da suka ce akwai rata, akwai mutum zai iya jinkirtawa. To sannan ya ce menene hukuncin mutanen da ba su da aikin yi a masallacin nan sai buɗe Facebook da sauransu? Don wallahi malam akwai wani a kusa da ni kullum ko karatu ake shi zai kwanta ne kawai ya yi ta kalle-kalle da hotunan mata musulmai da arna, wasu ma suna nuna tsiraicinsu. Don Allah a yi musu nasiha, abin Allah yana ɓata min rai. To na farko in kaga irin wannan kai kanka kai wa'azi, don wajibi ne wanda ya ga munkari ya inkarinsa. Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi fa in lam yastati fa bi lisani. To ba za ka ƙwace wayar ba dan baka da iko, amma za ka yi ka canza shi bi lisanihi, da harshenka. Shine ka ce wani ka ji tsoron Allah, ka rasa inda za ka ga abu wanda yake na haramun sai a cikin ɗakin Allah, a cikin masallaci inda mala'iku suke sauka, yayin da ya zamanto kana neman a tuba, kana neman addu'ar rahama daga mala'iku, ka rinka kawo ma kanka tsinuwa daga gare su, wal iyadu billah. Saboda haka a guji wannan, musamman yanzu mutane za su shiga cikin itikafi. Mutane su waɗansu sun mai da itikafi kamar wani biki ne wanda ake yi duk shekara. Saboda haka za a zo a haɗu, ai bara muna tare, bana ma muna tare. Saboda haka an mayar da abun wajen wato a shaƙatawa da ɗebewar kewa, da mutum ya gudu daga tsangwamar watakila da yake ciki ta wajen aiki ko ta gida ko makamancin wannan, ba ibada ba. To wanda duk suke yin wannan kuma su zamanto sun shigo cikin itikafi, su shigo tare da shaiɗani. Dan duk wanda ya shigo da irin wannan ya shigo da shaiɗani ne cikin masallaci. To kaga wannan ya janyo ma kansa rashin arziki, sai ya zamanto maimakon ya samu alkhairi sai dai ya koma gida da sharri, wal iyadu billah. Allah ya kiyashe mu. Saboda haka waɗanda suka fitinu da wannan su tuba ya zuwa ga Allah, su yaƙi da zuciyarsu. Kuma azumi abin da yake koyarwa kenan. Azumi yana koyarwa, yana koyar da habsun nafs, mutum ya tsare ransa akan abin da ran baya so. Rai baya so ya ji yunwa, rai baya so ya ji kishirwa, kuma ya ce yana son shan ruwan ba zai iya sha ba, yana son biyan buƙatar amma ba zai iya yi ba. Sha'awa ta rai ba ta son wannan. Ka tsare kanka akan wannan, wannan shine makarantar Ramadan. To idan ya zamanto a cikin Ramadan ɗin baka yi ma kanka wannan shirin ba, to kaga baka samu fa'idar wannan karatu ba, baka samu fa'idar wannan horo da Allah Maɗaukakin sarki ya tsara mana ba, mu 'yan al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Saboda haka a tuba a koma ga Allah, a ɗauki al'amarin da gaskiya tsakani da Allah, a zauna lafiya da Allah. To sannan wannan ya ce yana yi ma malam fatan alkhairi da alaramma, Allah ya ƙara yawan rai, amin.
Yace tambaya na, to zazzaganci ne. Yace tambaya ta a nan ita ce akan zakkar kolo. Ina da ƴan uwa sun kai kamar mutum 42. Idan za su fitar sai a haɗa kuɗin a turo min na saya na yi har da nawa da iyalina. Don haka idan na fitar gaba ɗaya zan iya bayar da nawa da na iyalina, na bayar nasu kuma na yi amfani da shi don nima ina buƙata a gidana. Ina yi wa malam fatan alkhairi, Allah ya ji kan hajiya. To zakar kolo wato zakar fidda kai kenan? To wannan da wani yare ne?
Hausa ce aka. Hausa ce.
Hausa ce.
Kolo.
Zakar kolo ban taɓa jin ta ba.
Shi aka sani. Shi aka sani ma aka sani. Wannan zakar fidda kai ai da ilimi ya yaɗu ne ma aka san zakar fidda kai.
To zakar, to mu ne zakar fidda kai ita tafi shahara.
Amma da ita ce
Almuhim zakatul fitr ita ce abin nan ta larabci. Wato na'am, shi an fahimci tambayar ai. Ƴan uwansa sun kai wajen mutum 40, za su tattaro zakar fidda kansu sai su kawo masa. Shi kuma zai fitar da tasa da ta iyalinsa. To tambayarsa shine tasa da ta iyalinsa zai ba ma waɗansu mabukata. Amma tunda shi ma mabukaci ne, idan su suka kawo masa tasu zai karɓa? Tunda shi ma yana da sifar talauci, tunda yana da sifar talauci ya halatta zai iya karɓa. Miskini ne, ba shi da abin da yake zai ci na shekara ɗaya. Domin abin da ake nufi da miskini kenan. Domin ita zakar da kai mutane marasa shi iri biyu ne. Akwai wanda yake ba shi da komai, abin da zai ci yau ba shi da shi, to wannan zakar da kai bata hau kansa ba. Amma duk wanda yake da rara akan abin da zai ci yau, yau zai ci kuma akwai saura watakila gobe ma ya ci, to in dai yana da shi na yau, to akwai rara akan wannan, ko da abincin gobe ne da ya ajiye, to sai ya fitar da zakar da kai. To wannan faqir kenan. Akwai miskini wanda yana da shi amma ba zai isa ya ajiye har na shekara ba. Yawa yawan mutane kenan yanzu, musamman 'yan albashi. To kaga wannan shi miskini ne, za a iya bashi zakar fidda kai. Yana da shi, kaga zai fitar da zakka tunda yana da sama da abin da yake da shi na yau. Ko wanda yake da sama da abin da zai fitar da shi na yau amma ba shi da wadatar da yake har shekara zai rinka ci, to shi miskini ne amma ba fakiri ba ne. Zai fitar da zakka kuma za a iya bashi zakka tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tu'matun lil masakin, ciyarwa ce ga miskinai. Saboda haka kaga shi sunan miskini ya hau kansa. Saboda haka shi wannan mai tambaya zai iya, na wanda aka tattaro aka bashi, zai iya ci halal malak, ya halatta a gare shi don shi ma miskini ne. Sannan kuma daga cikin wanda da yake da shi ya fitar, bal in ma ba shi da shi sai wanda aka kawo masa. Wannan wanda aka kawo masa an mallaka masa, in dai lokacin zakar da kan ba zai fita ba, daga ciki sai ya ɗauka ya fitar da tasa zakar da kan. Sai dai in aka kawo masa ana yi a daren sallah, in aka kawo masa a daren sallah ko aka kawo masa gab da za a fita sallah bayan sallar asuba kafin a fita sallar idi, to kaga a lokacin nan in bai yi gaggawa ya fitar da tasa ba daga cikin wannan, kaga ya rasa zakar da kai, sai ta zamanto bashi kawai a kansa, kuma abin da zai yi daga baya zai zamanto sadaka ce daga cikin sadaka, amma ya rasa zakar da kai. Wallahu ta'ala a'lam.
Wannan lokaci za a yi fitarwa ba kwana 2 kafin kwana 2?
Eh, ana fitar da ita kwana 2 ko 3 kafin daren sallah. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tura masu karɓar zakar da kai kwana 2 ko kwana 3 kafin fitar watan Ramadan a wurare sanannu a Madina, don a rinka mutane suna kawo zakar da kansu suna bayarwa, ana tattarawa a raba a bama mabukata. A daga 27 ne. Daga 27. Daga 27 za a iya fara fitarwa. 27 da 8 da 9. Amma na'am. A zakka ta ciyarwa aka ce, ba kuɗi ake bayarwa ba. Bayan an fitar da zakka, wannan kuma ba ta da alaƙa da zakatul fitr. Wai in bayan ka ba da zakkar kuma ka ɗan haɗa masa da abin da zai zamanto kuɗin cefane, tunda an ce abinci ne za a bayar ɗanye. Wataƙila in masara ce da ɗan kuɗin ɓarzan masara ko? Wai kamar wannan.
A'a, wannan in kayi ko wani ihsani ne daga gare ka, amma ba shi da alaƙa da zakatul fitr. Idan ka ce za ka alaƙanta shi da zakatul fitr, za ka yi bida'a, za ka yi bida'a. Saboda haka ka raba su, saboda ga abin ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya san cewa wanda ya ce a bashi na da buƙatar kuɗin cefane, amma bai ce a haɗa masa da kuɗin miya ba. A gani? Saboda haka in kai ka kawo, ka yi istidraki ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka ce kamar ka gano wani abu wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam bai gano ba, wal iyadu billah. Ta haka bid'a take shiga cikin addini. A kula. To sai wannan tambaya ta ƙarshe, ya ce shi ma bayan addu'a ya ce, malam, ina da kuɗi a hannun wani kamfani, a yanzu dai haka kamfanin baya aiki, kuma kuɗina yana hannunsu, ban san ranar fitowarsu ba. Malam, a kasancewar kuɗin suna da yawa, zan iya fitar musu da zakka? Allah ya saka da alkhairi. A wannan kuɗin bashi, a bisa akwai saɓani da yawa na malamai, amma ni abin da nake fatawa a kansa shine abin da yake a mazhabar Malik rahmatullahi alai, cewa wanda yake bin bashi babu zakka akan wannan bashin har sai an biya shi. Idan aka biya, sai ya fitar masa da zakkar shekara ɗaya, komai yawan shekarun da ya yi a wajen wanda yake bin bashi, komai yawan shekarun da ya yi. Duk da yake akwai tafsil na kan cewar idan bashi ne wanda za a iya biyan ka koyaushe, kawai kana buƙata ne kawai ka ce ya kamata a biya min bashi na fa, lokacin biya yayi, daga wajen wanda yake da hali kuma zai iya biyan, to wannan bashin ya zamanto kamar ajiya ne. To a irin wannan zai zamanto kan cewa sai ka fitar masa da shi duk shekara. Amma in bashi ne wanda yake wanda zai fitar da shi bashi da hali, ko kuma yana da halin amma mai taurin bashi ne ya ƙi biyan ka, to wannan ba za ka rinka fitar masa da zakka ba a duk shekara, sai ka jira sai lokacin da ya biya ka. Yana biyan ka sai ka fitar da zakka ta shekara ɗaya. Wallahu ta'ala a'lam. Idan suna biya shine in wato in dai ka riga ka mallaki nisabi, an fahimta? In dai ka riga ka mallaki nisabi, ka fitar da zakka, to sai bashin naka aka gugutsura maka shi, ana biya maka da kaɗan kaɗan. Duk lokacin da aka biya maka wannan kaɗan ɗin, komai ƙanƙantarsa, ka fitar da kashi 1 cikin 40, duk da bai kai nisabi ba, saboda kai tuni ka riga ka kai mai nisabi, ka riga ka samu wadata fitar da nisabi. Wannan ƙarin dukiyar wata ƙarin dukiya ne sama da nisabi. Saboda haka kamar yadda ka fitar, tunda ka riga ka kai mai fitar da zakka, to duk dukiyar da ta ƙaru sama da nisabi ɗin nan tana zuwa wajenka, sai ka fitar da zakkar ka baya. Kana bin mutum miliyan 5 alal misali, sai ya tsintsinka maka, yau ya kawo maka 100,000, yana kawo 100,000 ɗin nan sai ka fitar da 25,000, sai ka fitar da 2,500 ka bayar zakka. Yana gawo maka miliyan 1, ka fitar da 25,000. Haka za ka rinƙa yi har komai tsawon shekarun da suka tsaya a wajensa. Wallahu ta'ala a'lam. To kafin mu ji tilawar surar, bari mu yi shimfiɗa akan ita wannan sura, a suratu Fussilat, wadda haka aka ana ce mata Hamim as-Sajda, amma an kira ta suratu Fussilat musamman a wajen yawancin mutanen da suke wato yammaci, mutanen Maghrib sun shahara, musamman mutanen Tunis da Maghrib sun shahara da ambatanta da suratu Fussilat, saboda abinda yake a farkon surar na kitabun fussilat ayatuhu, fussilat ayatu, wato sura mai fayyacewa, surar da aka fayyace ta, aka bayyana abin da ke cikinta. An kira ta kuma suratu Hamim as-Sajda, kamar yanda Imam al-Bukhari a cikin kitabut tafsir haka ya kira ta, ya kira ta da sunan Hamim as-Sajda. Saboda haka nan ma Imam Tirmidhi shi ma a cikin kitabut tafsir ɗinsa, a cikin littafinsa Jami'ut Tirmidhi, littafinsa na hadisi, ya kira ta suratu Hamim as-Sajda. Abin da suka ce mata suratu Hamim as-Sajda, ita ce kaɗai a cikin surorin Hamim guda bakwai da take da ayar da ake yin sujada in an karanta ta. Tana da ayar sujada ko kamar yadda muka sani. Wa min ayatihi al-lailu wan nahar wash-shamsu wal qamar la tasjudu lish-shamsi wala lil-qamari wasjudu lillahi alladhi khalaqahunna. Sai ai sujada a wajen. To ita ce kaɗai take da ayar da ake yi mata sujada. Shi yasa Sai waɗannan malaman hadisi suka kira ta Suratu Hamim As-Sajda. Sura ce da aka saukar da ita a Makka bisa ijma'in malaman tafsiri. Waɗansu suna kiranta da Suratul Masabih. Suratul Masabih saboda abin da Allah ya ambata, wa zayyana as-sama'a ad-dunya bi masabiha wa hifdha. To sai suke kiranta da Suratul Masabih. Waɗansu kuma suke ce mata Suratul Aqwat saboda wa qaddara fiha aqwataha. Menene manufar abubuwan da wannan surar ta zo ta bayyana shi? Menene manufofin da ke cikin wannan sura? Wannan yana daga cikin ijtihadin da malaman tafsiri suke yi, ba abu ne wanda nassi ya zo a kansu ba. Allah bai ce ga manufar wannan sura ba, haka ma Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ce ga manufar wannan sura ba, haka ma ba a samu daga malaman tabi'ai ba su ce ga manufar wannan sura. Amma Allah Maɗaukakin sarki ya ce afalam yadabbaru alqawl, dan me ba su yi zurfin tunani ba a cikin zancen, wato zancen Alqur'ani. Kuma ya ce kitabun anzalnahu mubarakun liyadabbaru ayatihi. To wani a cikin tadabbur, afala yatadabbaruna alquran, dan me za su ba sa tunani a cikin Alqur'ani? To yana daga cikin tunanin da malaman tafsiri suke a cikin Alqur'ani. Kun san malamai suna da tunani, zurfin tunani, wanda wannan tunanin da ake yi ibada ne. Ibada ne. Kun tuna da kissar Imam Shafi'i aiko? Imam Shafi'i ya zo ya ziyarci Imam Ahmad da daddare, sai ya ce makuyanga ta kai masa ruwan alwala. Da asuba bayan isha ta je ta ajiye ruwan alwala, da asuba sai ta zo ta ga ruwan nan yanda yake haka yake, bai yi alwala ba. Sai ta ce ma Imam Ahmad, wannan kana ta yabansa, babban malamin ka kana ta yabansa, amma gashi sallar dare ma bai tashi yayi ba, ruwan da na kai masa na alwala yanda yake da daddare haka na same shi da safe. Shine sai Imam Ahmad abin ya kayatar da shi, sai to bari ku ji daga Imam Shafi'i. Sai ya tambaye shi, ya ce ga wannan kuyanga ta kawo ruwa na alwala, amma baka yi alwala ba, ruwan yanda yake haka aka mayar da shi. Sai ya ce ai tunda na kwanta bayan sallar isha na ɗaga kaina nake zurfin tunani a cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce ya Aba Umair ma fa'alan Nughair, ya kai wannan yaro Abu Umair, mai ɗan tsuntsunka wannan ɗan ba me ake wannan ɗan beni, ɗan beninka me yayi ne cikin dare? Yace akan wannan hadisin sai da na fitar da mas'ala adadi kaza, tun bayan sallar isha nake tunani akan wannan. Shi yasa sai ka wannan ibada ce, kaga ya bar qiyamul layl, ya bar sallah, ya tsaya akan wannan dan ya fitar da ilimi. To haka nan Allah madaukakin sarki ya sanya albarka a cikin rayuwar ma'abuta sani, cewar tunaninsu ma da suke yi sallah ce, tunaninsu da suke yi sallah ce. Imam Malik wataran yana zaune da Ibn Wahab, sai aka kira sallah, za a yi sallah a zahar. Ibn Wahab almajirinsa sai tattara allunan da yake karantawa zai tafi ya je ya nafila. Sai Imam Malik ya kalle shi yana mamaki, ya ce menene haka? Yace zan tashi ne nafila ne. Yace to ai abin da kake ciki na karatu a gaban malami ba koma bayan abin da ka tashi zaka yi ba ne na sallah, in niyyar ta inganta. To ka zauna ka ci gaba da karatun kamar nafilar kake yi. To kun ga albarkar ilimi kenan. To saboda haka wannan fitar da manufofi na surori da malaman tafsiri suka yana daga cikin wannan zurfin tunani da suke yi a cikin abin da Allah ya saukar don su gano fa'idoji. To daga ciki a taƙaice zan fitar mana da abin da Sheikh Muhammadu Tahir ibn Ashur rahmatullahi alai, ɗaya daga cikin manyan malaman wannan karnin, wanda tafsirinsa shahararre ne, ƙaton tafsiri at-Tahrir wa Tanwir, wanda nake yawan fa'idantuwa da shi wajen wannan darasi, yana cewa manufofin wannan sura shine girmama sha'anin Alƙur'ani da ishara akan cewar ba za a iya kwaikwayar Alƙur'ani ba, ba kuma za a iya ƙalubalantar Alƙur'ani ba, da kuma bayyana shiryar da ke cikin Alƙur'ani, da kuma kan cewa shi Alƙur'ani tsararren littafi ne da ƙarya ba za ta iya zaike masa ba, ko ta gabansa ko ta bayansa, da kuma kan cewar an ƙarfafa wannan Alƙur'ani da abin da Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da shi ya zuwa ga annabawa gabaninsa sun yi shaida a gare shi, da kuma cewar mushrikai da suka fuskance shi Da bijirewa ga barinsa, da kuma toshewar kunnuwansu kar ma su saurare su, kar su ji shi, kan cewa waɗannan wailun, wato tsananin azaba ya tabbata a gare su. Kuma haka har wa yau surar ta ƙunshi wato ɓata irin suka da mushrikai suke a cikin Alƙur'ani, da tunasar da su da kan cewa shi fa Alƙur'anin in suka kula da yarensu da harshensu ya sauka, don haka ba su da wani uzuri akan rashin fahimtarsa, akan rashin amfanuwa da shiryar da ke cikinsa, da kuma tsoratar da mushrikai har wa yau, da kuma yi musu kwaɓi akan cewa ya ake za su kafirta da Allah wanda yake shine mahaliccin sammai da ƙasa, tare da bayanin yadda halittar sammai da ƙasa suke, wato janyo hankalinsu ya zuwa ga ayoyi da suke cikin sararin samaniya da kuma sassan bayan ƙasa. Kuma wannan sura ta ƙunshi gargaɗi da akan abin da ya samu ga al'ummomi da suka gabata na azaba a nan duniya, da kuma narko na azabar lahira da zai same su, da kuma cewar wato gani da ji da jiki baki ɗaya duk shaida ne ga mutum. Saboda haka ana maka gargaɗi cewa kana tafiya da masu shaida gare ka ne, don haka ka san irin aikin da za ka yi. Da kuma cewar a gargaɗe su daga shaiɗanu da suke zayyana musu, suke ƙawata musu miyagun abubuwa, da cewa fa in suka bi waɗannan shaiɗanu to za su yi nadama ranar alkiyama akan biyayyar da suke musu a nan duniya. Don haka aka kuma nuna su kuma waɗanda suke da imani, su kuma aka sun wannan karama suke samu, saboda karama suke samu daga Allah ta hanyar saukar mala'iku su ne musu bishara. Sannan wannan surar ta ƙunshi umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ije munanan abubuwan da suke masa da yi musu shi kuma kyakkyawan abubuwa. Wannan zai sanya adawar da suke yi gare shi, sai kaga sun dawo kuma sun zo suna son sa, da kuma umarni akan ya haƙuri akan kaushin ɗabi'arsu, kuma ya nemi tsarin Allah daga shaiɗan. Da kuma wannan ambaton wato dalilai akan kaɗaituwar Allah da halitta, da kuma nuna ɗabi'ar ɗan adam na wato rakinsa da gajiyawarsa yayin da tsanani ya same shi, da kuma mantawarsa da Allah yayin da ni'ima ta zo ta same shi. Duk waɗannan su ne abubuwa da a ƙunshe surar ta ƙunsa. To sai mu karanta arama, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حم. تنزيل من الرحمن الرحيم. كتاب فصلت آياته قرآنا عربيا لقوم يعلمون. بشيرا ونذيرا فأعرض أكثرهم فهم لا يسمعون. وقالوا قلوبنا في أكنة مما تدعونا إليه وفي آذاننا وقر من بيننا وفي آذاننا وقر ومن بيننا وبينك حجاب فاعمل إننا عاملون. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فاستقيموا إليه واستغفروه وويل للمشركين. الذين لا يؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم كافرون. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم أجر غير ممنون.
Na'am. Allah ya ce hamim, Allah ne mafi sani da abin da yake nufi da wannan. Wannan yana daga cikin al-huruful muqatta'a, wanda tana ɗaya daga cikin surorin al-hawamim.
Wanda muka ji cewa daga cikin sirrinsu wato tsari ne da Allah Maɗaukakin Sarki yake yi da shi ga bayinsa muminai, saboda yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi irshadi, ya nusantar da sahabbai cewa a wajen yaƙi idan aka kawo musu hari cikin dare, alamarsu da za su gane junansu shine su ce hamim la yunsaru. To a cikin faɗar wannan akwai kuma wato neman saukan nasara. Saboda haka hamim Allah ne ya san ma'anarta, amma tana daga cikin sirrin Alƙur'ani wanda yake tabbatar da tsari daga Allah, kamar yadda wannan hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ishara ga haka. Sannan Allah ya ce tanzilun minar rahmanir rahim, saukarwa ne daga Ubangiji mai rahama mai jin kai. Wato saukarwa ma'ana abin saukarwa ne, wato Alƙur'ani abin saukarwa ne daga Allah ar-Rahmanur Rahim. Wato ba kwafarsa aka yi daga wani littafi ba, ba aljanu ne suka zo suka rinka gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, ba wani boka ne wanda yake da wani ri'i, wani aljannasa da yake zuwa yake gaya masa ba. Saukarwa ce daga Allah wanda yake shine Ar-Rahmanur Rahim. Saboda haka tabbatar da cewa Alƙur'ani daga Allah yake, shine ya saukar da shi da wasiɗar Jibril. Nazala bihi ruhul amin ala qalbi wa innahu latanzilu rabbil alamin. Shi Alƙur'ani saukarwa ne daga ubangijin talikai. Nazala bihi ruhul amin, ar-ruhul amin mala'ika Jibril shine ya saukar da shi. Mun sha bayyana yadda wahayi yake zuwa ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wata ran zai zo masa da sifar kamar ana buga ankwa akan dutse, ya ce shine yafi tsanani a gare ni. Shine wani lokaci zaka gan shi a rana wadda take mai tsananin sanyi, amma fuskarsa ta yi ja, yana gumi saboda nauyin abin da ake saukar masa. Wannan shine fi kowanne tsanani, yanda mala'ika zai zo masa da maganar, to yadda sifar maganar take, kamar yadda Allah ya sifanta, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sifanta yadda mala'iku suke jin zancen Allah, idza takallama Allahu bil wahyi, ya ce kana ka silsilatin ala safwan, kamar dukan ankwa ne akan fa na dutse, irin yadda zaka ji ƙarfinsa. To ya ce wannan wa kana ashaddahu alayhi, shine yafi tsanani a gare ni. Wani lokaci kuma sai ya hura a cikin ransa, wani lokaci kuma ya zo masa a sifar mutum sai ya gaya masa. Akwai kuma abin da ya karɓe shi daga Allah mubasharatan, kamar ayoyin ƙarshen suratul Baqara, amanar rasul, a daren Isra'i ya karɓe su daga Allah mubasharatan. Saboda haka wannan shine sifar yadda Alƙur'ani yake. Sannan Allah ya ce minar rahmanir rahim, wato daga Ubangiji ne mai rahama mai jin kai. Ya ambaci sunayensa da suke nuna jin kansa ya zuwa ga bayinsa, da sunayen da suka fi yawan aka fi yawan ambatonsu wajen rahamar Allah. Dan a kowace sura ana buɗe ta da bismillahir rahmanir rahim. Ar-Rahman wanda yake mai tsananin rahama wanda ta yalwaci dukkan komai. Sannan kuma Ar-Rahim mai rahama mai yawan gaske, wadda amma ya keɓance ta ga wanda ya so daga cikin bayinsa. Ita rahamar Allah ta, wato shi Alƙur'ani daga wanda rahamarsa ta yalwace dukkan komai. To saukar wannan ya nuna kan cewa Alƙur'ani wato saukarsa rahama ce daga Allah, domin shine dalilin da yasa ake sanin Allah, shine dalilin da yasa mutane za mu samu uzuri a gaban Allah, cewar haƙiƙa Allah ya aiko da manzanni kuma mun ji mun bi. Ya zamanto shine dalilin samun tsiranmu yau, kuma shine abin da zai rayar da zukatanmu. Babu abin da zai tsarkake ɗabi'ar mutum irin Alƙur'ani. Shi yasa Allah ya kira shi Ar-Ruh. To kaga wannan dina daga cikin rahamar Allah. Shi yasa Allah ta'ala ya ce qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Da falalar Allah da rahamarsa, wato Alƙur'ani kenan, fa bidhalika falyafrahu, da wannan su yi farin ciki, shi yafi bisa abin da suke tarawa. Kuma Allah ta'ala ya ce qul huwa lil ladina amanu hudan wa shifa. Shi Alƙur'ani lil ladina amanu, ga mutane wanda suka yi imani, shiriya ne da kuma waraka.
Wallazina la yu'minuna fi adhanihim waqrun wa huwa alaihim ama, kamar yadda za mu gani a cikin wannan sura. Saboda haka Alqur'ani rahama ne ga muminai, kuma saukarsa shi yasa Allah ya ce daga mai rahama mai jin kai. Kitabun, wannan badal ne, wato shi abin saukar wannan daga mai rahama mai jin kai, kitabun shine littafi. Fussilat ayatuhu, da aka rarrabe ayoyinsa. An kira shi littafi saboda Alqur'ani haka yake a Lauhul Mahfuz, a rubuce yake a littafi. Sannan a hannun mala'iku ma haka yake, a rubuce yake, fi kitabin maknun la yamassuhu illa al-mutahharun. Littafi wanda yake tsararre, babu mai taba shi sai tsarkaka, shine wanda yake a hannun mala'iku, shine a bi aidi safara kiram fi suhufin mukarrama marfu'atin mutahhara bi aidi safara. Wato shi Alqur'ani yana cikin takaddu tsarkaka, marfu'atin fi suhufin mukarrama, a cikin takaddu masu daraja, marfu'atin madaukaka, mutahhara tsarkaka, wanda aka tsarkake su, bi aidi safara, a hannun mala'iku masu kai komo, kiramin barara, masu daraja managarta. To a hannunsu shi ma haka Alkur'ani yake, a rubuce yake. To kuma shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riki masu rubutun Alkur'ani, kutabul wahyi, irin su Zaid ibn Thabit, su Muawiyah bin Abi Sufyan. In aya ta zo sai ce ku sa ta a surar da ake faɗan kaza da kaza. Saboda haka tun a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ake rubutun Alkur'ani, aka san cewa littafi zai zama. Kuma shi yasa bayan rasuwarsa aka tattara aka mayar da shi littafi mushaf, yake wajen Sayyidina Abubakar, bayan rasuwarsa wajen Sayyidina Umar, bayan rasuwarsa yake wajen Hafsa. Sannan da kuma aka samu sassaɓani lokacin Sayyidina Usman, aka sanya aka rubuta shi, aka yi kwafi har guda takwas, aka tura shi sassa na duniyar musulmi a wancan lokaci don a haɗu akan ƙira'a, akan wato harafi wanda yake guda ɗaya, tunda an saukar da shi a haruffa guda bakwai ne. Ba wai harafi shine sassaɓawar ƙira'at ba, dukkan ƙira'at ɗin da ake harafi guda ɗaya ne wanda aka saukar da Alƙur'ani, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce an saukar da shi a haruffa guda bakwai, duk akan harafi guda ɗaya muke. To gashi nan Allah ya tsare shi kamar yadda ya alƙawari, kuma ya ce fussilat ayatuhu, an fayyace ayoyinsa. At-tafsil shine wato bayani, abin da aka ike a dunkule ka rarrabe shi dalla dalla, domin shine at-tafsil. Daga nan ne ake samun al-fasl, al-fasl kuma daga nan ne aka samu fasila, wato a cikin nau'i masu wato nau'i a cikin, wato kamar dabino, kaga dabino daban-daban ne, to kowanne daga cikin nau'in dabino fasila ne. Wato aka rarrabe Alƙur'ani, aka fayyace shi, aka bayyana shi, wato an bayyana ayoyinsa. Ƙur'anan Arabiya shine Alƙur'ani, wato Alƙur'ani ma'ana abin karantawa, abin yin tilawarsa, a karanta shi a yi tilawarsa. Karatunsa shine ka karanta don ka san ma'anarsa, tilawarsa ka karanta shi a matsayin littafin bauta, a matsayin littafin zikiri, a matsayin littafin ibada. Kamar yadda Ahlul Kitabi suke da littafi, annabawansu suke karanta shi, mu ma aka ba mu littafi, su annabawansu ne suke karantawa, amma mu kanmu 'yan al'umma muna karantawa. To an ba shi Alƙur'an ne abin karantawa. Alƙur'an daga ƙira'a yake. A Arabiyan balarabi, wato balarabe, wannan kirari ne ga Alƙur'ani da cewa balarabe ne, saboda lugar Larabci yare ne, harshe ne maɗaukaki, harshe ne maɗaukaki wajen bayani. Shi yasa da yawa daga cikin kalmomin yarurruka aka ɗauko su daga harshen Larabci. Ana cewa sulusun Hausa kalmomin Larabci ne. Swahili kuwa ya fi sulusi ma, kusan rabin Swahili Larabci ne. Haka Urdu, duk yarukan da Musulunci ya je sun tasirantu da Larabci. Kai hatta Latin, wanda daga nan ne Turawa, ita ce uwar Turanci da Faransanci, duk sun tasirantu da Larabci. Kuma duk harsunan nan sun kawo ƙarshen su, ba a sanin asalinsu banda Larabci. Shi Larabci har yanzu yana nan saboda albarkacin Alƙur'ani.
Albarkacin Alƙur'ani Larabci yana nan da sanin ƙa'idarsa. To Allah ta'ala ya ce a Qur'anan Arabiyyan liqaumin ya'lamun, ga mutane ma'abuta sani, ga mutane ma'abuta ilimi. Wato shi an yi bayanin Alƙur'ani ga masu ilimi. Wato masu ilimi su ne suke fahimtar ayoyin Alƙur'ani, su ne suke fahimtar karatun Alƙur'ani. Don haka in kana so ka fahimci Alƙur'ani, dole sai ka yi ilimi. Kamar inda Allah ta'ala ya ce wa nufassilul ayati liqaumin ya'lamun, fa in tabu wa aqamu salata wa atu zakata fa ikhwanukum fid din wa nufassilul ayati liqaumin ya'lamun. Huwa alladhi ja'ala ash-shamsa diya'an wal qamara nuran wa qaddarahu manazila lita'lamu adada as-sinina wal hisab ma khalaqa Allahu illa dhalika illa bil haqq yufassilu al-ayati liqaumin ya'lamun. Yana bayyanawa ga mutane masu ilimi. Masu ilimi su ne suke gane Alƙur'ani. Ko kuma liqaumin ya'lamun, Ƙur'ani ne balarabe ga mutane masu sani. Wato balarabe masu sani su ne aka sanya, don saboda masu sani ne aka mayar da Alƙur'ani balarabe. Saboda haka ba a sanin Alƙur'ani sai an san Larabci. Shine mabuɗin tafsirin Alƙur'ani. Duk mutumin da yake so ya tafsirin Alƙur'ani bai san Larabci ba, ɓarna zai. Kuma musamman a cikin ilimin Larabci, kamar yadda shi Ibn Ashur a muƙaddimarsa ta Suratul Baqara ya ce aƙallan ilimin nan guda biyar na Larabci. Na farko matnul lugha, ilimin lugha, har wato ma'anonin kalmomi, inda ake da kalmomi da yawa, kamar yadda Ibn Abbas ya ce bai san ma'anar fatir ba sai da ya ji balaraban daji suna rigima da wani akan rijiya yana cewa ana fatartuha, sannan ya gane meye ma'anar fatir. Kaga kenan akwai Larabcin da ba za ka fahimce shi ba sai daga zancen Larabawa, kalmominsu, me suke nufi da kalmomi. Saboda haka ya ce ilimi na farko matnul lugha, ilimi na biyu at-tasrif, sarfu, yadda kalma take cancanza gininta. In ka gane kamar Allah ya yi maganan walaqad akhadna mithaqa bani Isra'il, ka gane mithaq ɗin nan, can kuma ya ce fashuddul wathaq, me alaƙar mithaq da wathaq, ya aka yi mithaq ya koma, wanne ne asalin? Sanin wannan a cikin Larabci yana da dole sai ka san shi zaka san Alƙur'ani. Da kuma ilimin nahau, yaya kalma take cancanzawa a ƙarshenta. Wato kasancewa yayin da Allah ya ce annallaha bari'un minal mushrikina wa rasuluhu, ba ka ce wa rasulihi ba. Me yasa ba za ka ce wa rasulihi ba? In ka ce wa rasulihi, wato Allah ya barranta daga manzansa. Amma in ka ce wa rasuluhu, shi ma manzo ya barranta daga mushrikai. To kaga wanda bai san Larabci ba sai ya kwaba. Sannan ilimin ma'ani, ilimin gwanintar zance, ilimin ma'ani, yaya me yasa Allah wani lokaci zai ce inna Allaha sami'un basir, wani lokaci kuma ya ce inna Allaha huwa sami'ul basir? Me yasa Allah ya ce iyyaka na'budu? Kuma in Allah ya ce iyyaka na'budu, zaka fassara shi kai muke bautawa? Zaka fassara shi a ce muna bauta maka? In ka fassara shi muna bauta maka, kayi kuskure. Saboda Larabawa in za su ce muna bauta maka, za su ce na'buduka. Wannan ilimin ma'ani ne. Amma in za su ce kai kadai muke bautawa, sai su ce iyyaka na'budu. To ka san wannan ilimi, ilimin ma'ani kenan. Sai kuma ilimin bayan, ka san irin uslubin zance, yaushe ne ake yin misali, yaushe ne ake kinaya, yaushe ne ake isti'ara, isti'ara wace iri ce, tashbihi da Allah yake a cikin Alkur'ani, wani irin tashbihi ne Allah yake yi. Duk fahimtar wannan sai ka san Larabci. To wanda ya ƙi ya je ya karanta alfiyan nan ta Ibn Malik, bai karanta ta ba dan ya san nahau da sarf. Jauhara ɗin nan ta balaga ya ƙi ya karanta ta, balantana ya san ilimin ma'ani da ilimin bayan. Amma kuma ya zo ka ji dan yana takama cewa ya haddace Alkur'ani, zai shiga cikinsa yanda yake so, ya ce shi ne zai bayyana wa mutane yanda za su ba Alkur'ani ba tare da an koma ya zuwa ga abinda malaman hadisi su Bukhari da Muslim suka kawo ba. Sannan da za ka zo ka yi masa jarabawa akan alfiya ta Ibn Malik, Faɗuwa zai yi reras reras. Kuma idan ya ce ba haka ba ne, ya je a yi masa jarabawa. To saboda haka bayanin Alƙur'ani liqaumin ya'lamun, ga mutane masu sani. Kuma ya ce bashiran wa nadhira, mai bishara. Wannan mai bishara ba sifa ba ne, suna ne. Wato daga cikin sunan Alƙur'ani Bashir. Shi Alƙur'ani bashir ne, wato mai ba da labarin da zai faranta rai ga waɗanda suke aiki da shi. Wa nadhira, mai gargaɗi. Shi ma wannan ba sifa ba ne, tunda da sifa ne da zai ce mubashiran wa munzira, sai ce bashiran, wato daga cikin sunayen Alƙur'ani Bashir kuma nadhir, mai gargaɗi ga waɗanda suka saba masa. To tare duk wannan sifar na Alƙur'ani, fa'arada aktharuhum, sai mafiya yawansu suka bijire, suka ƙi imani da shi. Fahum la yasma'un, dan haka ba sa sauraron sa. Da yawansu sai suka bijire, wato suka yi inkarin sa, ba za su yi tunanin sa ba, dan haka ma ba ma sa sauraron sa. Wannan narko ne ga waɗanda suka bijire ma Alƙur'ani, ba sa son su ji Alƙur'ani. Kaga mutum ya rayu zai sa yana yawo a cikin mota ko akan babur ya sa headphones, kai ka ɗauka wani abin kirki yake ji, nan ko yana ta jin waƙe-waƙe ne, yana tare da shaiɗan, yana ta jin waƙe-waƙe, amma ba zai iya jin Alƙur'ani haka ba. To irin wannan akwai tsoron kai ya zamanto cikin wanda suka bijire ma, ya zamanto cikin wannan mafiya yawan da suka bijire ma Alƙur'ani, don haka ba sa sauraron sa. Ka saurari Alƙur'ani, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam shi kansa da aka saukar masa, wata ran ya ce ma Abdullahi bin Mas'ud, "Karanta min Alƙur'ani." Yace, "Ya Rasulallah, kai zan karanta ma bayan kai aka saukar ma?" Yace, "Inni uhibbu an asma'ahu min ghairi, ina so in ji shi daga wani na." Saboda shi kansa jin Alƙur'ani ibada ne, mabudin rahama ne, mabudin rahama ne sauraron karatun Alƙur'ani ba. Wa idza quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. In aka karanta Alƙur'ani, ku kawai ku saurare shi dan a ji kanku. Kaga sauraron karatun Alƙur'ani mabudin samun rahamar Allah ne. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam shi kansa ya ce a karanta masa ya saurara. To kaga Allah ya zargi waɗanda suke ba sa son su ji Alƙur'ani da cewa su ne suka bijire ma Alƙur'ani. Wa qalu qulubuna fi akinna, kuma suka ce zukatanmu suna cikin rufi rufi, wato marufai, wato an lulluɓe murafa, wato zukatanmu an sa su a cikin wani ƙoƙo ko wata ƙwarya ko wani ɗaki, aka lulluɓe zukatan yanda ma ba wani abu da zai shiga ciki. Mimma fi akinnatin mimma tad'una ilayhi, daga abin da kake kiran mu, wato an rufe zukatanmu, ba ma za mu fahimta ba. Wa fi adhanina waqrun, kuma a kunnuwanmu ma akwai wani nauyi da muka zamanto wato kurame, ba za mu ji ba, wato ba a shirye muke ma mu saurare ka ba, mun rufe kunnenmu, kamar yadda mutanen Annabi Nuhu suka yi. Wa inni kullama da'awtuhum ja'alu asabi'ahum fi adhanihim, sai su sanya 'yan yatsunsu a kunnuwansu, wai ba ma za su ji ba. To su kuma waɗannan suka ce an riga an sanya wani abu mai nauyi ya rufe kunnuwanmu. Wa min bainina wa bainika hijabun, kuma ma tsakaninmu da kai akwai hijabi, akwai shamaki, ba ma za mu ƙyale ka ka zo wajenmu ba, ballantana ka gaya mana. Fa'amal, dan haka ka je kai aikinka, innana amilun, mu ma aikin mu za mu, wato ka je kai ta yi, mu ma za mu yi abin mu na kafirci. Wannan haka suka yi. To a cikin wannan akwai riwaya da ta zo a cikin littattafan hadisi, musamman Musnadul Bazzar da Musnad na Abu Ya'la al-Musili da Musnad na Imam Ahmad da Musnad na Abd bin Humaid. Amma siyaƙin Bazzar zan kawo mana kamar yanda siyaƙin Abu Ya'la zan kawo mana kamar yanda Ibn Kathir ya kawo su. Wato a Quraysh suka haɗu, zan haɗa riwayoyin guda biyu. Wata ran Quraysh sun haɗu suka ce, ku nemi wanda yake yafi kowa sanin sihiri da bokanci da waƙoƙi, waƙoƙi wato na mutane da na aljanu, a samu wanda ya fi kowa sani. Suka ce ai babu kamar, aka ce ku same shi ya zo ya samu wannan mutumin wanda ya rarraba kanmu, ya daddatsa al'amuranmu, ya aibanta addininmu, ya je ya yi masa magana domin ya ga me zai gaya masa, wace amsa zai bashi.
Sai suka ce ba mu san wanda zai je ba irin in ba Utbata bin Rabi'a ba. Shikenan sai suka ce to kai ya Aba Walid, ka je ka same shi. Ya je ya sami Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce masa, ya kai Muhammad, wai kai ne kafi ko Abdullahi, wato mahaifinsa? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ce masa komai ba. Sai ce kai ne kafi ko Abdul Muttalib? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ce masa komai ba. Sai ya ci gaba ya ce to in dai kana rayawa kan cewa waɗannan sun fi ka, to fa sun bauta ma gumakan da kake aibatawa. In kuma kai kana riyawar kan cewa kai ka fi su, to gaya mana abin da za ka faɗa domin mu saurare ka. Domin wallahi mu ba mu taɓa ganin wani ɗan dangi da ya fito ya zo ma mutanensa da sharri da shu'umci da tsiya kamar yadda ka kawo ma mutanenka ba. Ka raba taronmu, ka wawwatsa al'amarinmu, ka aibata addininmu, ka kunyata mu a wajen Larabawa, har ma wato an yi ana ta yaɗa labari cewa wani ɗan dabo mai sihiri ya taso a cikin Ƙuraishawa, ko kuma ana cewa a cikin Ƙuraishawa akwai wani boka. Wallahi ba ma ganin misali dangane da tsakaninmu da kai kamar wadda take tana neman haihuwa ta tashi tana ihu kan cewa a kawo mata ɗauki. To wato za ka kai mu ya zuwa ga mu ɗauki makami a tsakankaninmu da junanmu, muna har ya zamanto mun ƙara juna, mun karkashe juna. Idan abin da kake yake tare da kai buƙata ce, to kan mu tattara maka dukiya har ka zamanto ka fi kowa wadata a cikinmu, ka fi kowa cikin Ƙuraishawa. Idan kuma buƙatar mace ce, za mu ka zaɓi dukkan wadda kake so cikin matan Ƙuraishu, 10 ma za mu aurata maka. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka gama? Sai ya ce na'am. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bismillahir rahmanir rahim, hamim, tanzilun minar rahmanir rahim, har sai da ya kai fa in a'radu faqul anzartukum sa'iqatan mithla sa'iqati adin wa thamud. To nan ne fa da ya ji wannan maganar sai ya kama bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya kama bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya rinƙa masa magiya da zumunci, ya ce dan Allah ka bari, ya nemi masa magiya. Sai ya koma gida, ya ƙi fitowa wajen Quraysh, ya ɓoye kansa, ya tsare kansa. To Abu Jahal da ya san ga ambasada bai zo ya ba da rahoto ba, da yake shine shugaban kafirci, sai ya ce ko Quraysh, wallahi Utuba ba abin da muke gani face shi ma yayi tawaye ya bi Muhammadu. Abincin da ake ci a wajensa shine ya ƙayatar da shi, ya je ya ci abincinsa, talauci ne ya same shi, saboda haka ya ji abinci mai daɗi sai ya sanya shi ya shiga addininsa. Don haka mu je mu same shi, mu je mu jajanta masa. Sai suka zo, sai Abu Jahal ya ce ya Utuba, me ya hana ka ne ka zo wajenmu? Ba mu ga abin da ya hana ka ba sai dai face kai ma ka bi addinin Muhammadu, saboda abincinka shine abincinsa ya ƙayatar da kai. To in dai buƙata ce ta taso maka, to za mu tattara kuɗi mu baka daga cikin dukiyarmu, abin da zai sa ka wadata ba sai kana zuwa kana cin abincin Muhammadu ba. Sai Utuba ya yi fushi, ya rantse da Allah, ya ce wallahi ba zai sake ma Annabi Muhammad magana ba har abada. Ya ce wallahi kun sani ni ne na fi kowa kuɗi cikin Ƙuraishawa, amma na zo masa na gaya masa abin da kuka faɗa na ƙissar, sai ya mun jawabi da magana. Wallahi maganarsa ba waƙa ba ce, wallahi maganar nan ba bokanci ba ce, wallahi maganar nan ba sihiri ba ce. Ya karanta sura har ya zuwa da inda ya ce fa in a'radu fa qul anzartukum sa'iqata adin wa thamud, mithla sa'iqati adin wa thamud. Yace sai na kama bakinsa, na yi masa magiya, ina haɗa shi da zumunci, ya kama bakinsa. Yace kuma kun sani Muhammadu in ya faɗi magana baya ƙarya. Sai na ji tsoron cewar a lokacin nan azaba za ta sauka. To wannan shine siyakin da suka faɗi wannan. To kun ga wannan surar da ita ta buɗe, kun ga yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi wa'azi da ita ga waɗanda Allah Maɗaukakin sarki yake faɗa da cewa fa'arada aktharuhum fahum la yasma'un, da duk wannan maganar da suke faɗa, amma da aka gaya musu ga yanda halinsu ya kasance dangane da Alƙur'ani. To bari mu ji Insha Allah daga darasin gobe kuma me Allah ya ce ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya musu raddi da shi. Allah madaukakin sarki ka haskaka zukatanmu da hasken Alqur'ani. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Ƙarfi ne ko makarfi? Makarfi ne ko ƙarfi? Ba makarfi ba, makarfi ne. Makarfi ne. Kafin mu yi addu'a, mun san jama'a yau ne 20 ga watan Ramadan, kuma da faɗuwar ranar wannan rana, wannan yammaci da faɗuwar rana mun gama goman tsakiya, daga nan za mu shiga goman ƙarshe. Saboda haka daga faɗuwar rana mun shiga daren 21, wanda yana ɗaya daga cikin dararen da ake ƙaunar ya zamanto daren Lailatul Qadr. Daga faɗuwar rana hukuncin dare yake shiga. Saboda haka tun daga sallar magariba ake neman alkhairin daren Lailatul Qadr. Don haka a yau mu ma in Allah ya yarda za mu fara sallar tahajjud tare da tarawih. A duk shekara muna bayani akan babu wani abin sosa rai ko bid'a akan maimaita sallar dare bayan an yi sallar tarawih, wanda shine ake ce masa at-ta'aqib, wanda ya shahara a cikin tabi'ai, wanda hatta ma an samu daga cikin sahabbai kamar Anas ibn Malik wanda suke magana akan yin at-ta'aqib, shine bayan an yi sallah mutane sun koma gida, sannan kuma a fito a zo a sake yin wata sallar da daddare a cikin Ramadan. Sun kasance suna yin wannan. Shi yasa ne a haramaini, tare da yawan ilimi da yawan malamai da ƙoƙarin malaman su wajen kiyaye sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba wanda ya yi inkarin abin da suka zo suka samu ana yi a haramin Makka da Madina, da bayan an yi tarawih sai a yi tahajjud. Abin da kawai suka gyara a kai, kusan lokacin muna can ma, ina ganin yau kusan wajen shekara kusan 30 kenan da Sheikh bin Baz rahmatullahi alaih ya yi fatawa cewa yadda da ake yin shafa'i da wuturi lokacin tarawih, a sake shafa'i da wuturi lokacin tahajjud. Sai suka ce a'a, a rinka shafa'i da wuturi a lokacin tahajjudi kawai, a daina yi bayan tarawih, saboda yawanci waɗanda suke zuwa tarawih su ne suke dawowa su yi tahajjud. Saboda haka in aka yi wuturin har sau biyu sai ya zamanto sun yi wuturi sau biyu, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la wutrani fi laila, ba a wuturi biyu cikin dare. Don haka ba su yi inkarin zuwa a dawo ɗin ba, saboda sun san nusus na sunna. Amma yanzu akwai masu ƙaramin sani wanda yake ƙuƙumi ne, wanda sun san kaɗan ba su san da yawa ba. Domin da sun san da yawa, sun karanta athar na magabata, ba za su yi ƙarfin hali har su je suna inkari ga manyan malaman malaman malamansu ba. Domin waɗannan waɗanda ma suke karatu a wajen Sheikh bin Baz ba su gansu ba, ballantana ma a ce sun yi karatu a wajen irin su Sheikh bin Baz ɗin. Waɗanda su ne ma suka yi ta haƙiƙin littafan da ake karantawa, mutum yake taƙamar kan cewa ya karanta hadisai, bayan hadisan da mutum ya karanta ba su fi cikon cokali ba, amma da su yake so ya ruguza abin da wato malamai suka tabbatar, magabata waɗanda suka yi la'akari da nusus daban-daban, wanda daga ciki har da athar daga sahabbai da kuma tabi'ai da tabi'ut tabi'in. Saboda haka za mu yi, ba kuma ma shakka akan cewa muna kan sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda kuma yake ganin biɗa ne, to shikenan ya je ya ɗauki wannan, ita biɗa ce tasa, a shi a wajensa biɗa ce, amma inkarinsa ba zai samu daina ba, saboda ba da jahilci muke ba, ba da san rai muke bi ba. Kamar yadda Allah ta'ala ya ce qul inni ala bayyinatin min rabbi, ni ina kan hujja daga ubangiji na. Muna kan hujja daga Allah, mun san abin da muke yi, muna da hujjar mu. Wanda kuma yake so ya san mecece hujjar, ya duba karatuttukan da aka yi. Mun yi bayani isasshe da hujjoji gamsassu da muka bayyana.
Saboda haka daga yau insha Allahu za mu fara tahajjud, a tarawi za mu ci gaba da ita, ba za mu yi shafa'i da wuturi ba, kuma za mu yi ƙoƙari insha Allah a cikin tarawi ɗin daga yau maimakon izifi biyu da muke karantawa za mu koma karatun izifi uku uku, domin ya dace da daren 27 mu yi sauka a daren 27, wanda a ranar ita kuma sai mu yi izifi 4, sai ya zamanto mun yi sauka a daren 27, wanda ɗaya daga cikin dararen da ake ƙaunar daren Lailatul Qadr ne. Kuma gashi yayin da duk aka yi saukar Alƙur'ani akwai addu'a mustajaba, a ce wannan addu'a ta faɗo a cikin daren da ake ƙauna, daren Lailatul Qadr ne. Wannan shine ƙaunar mu. Kamar yadda kuma za mu fara tahajjud ƙarfe 12:30, kuma kamar yadda muka saba duk daren mara za mu karanta izifi 7, duk daren cika za mu karanta izifi 6, yadda zai zamanto daren 29 mun yi sauka shi ma ɗaya daga cikin dararen da suke na wuturi da ake ƙaunar daren Lailatul Qadr. Wannan haka muke yi, wannan ita ce niyyar mu, wannan shine ƙoƙarin mu, kuma muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya yaba, Allah Maɗaukakin sarki ya karɓa. Sannan ƴan uwa waɗanda suka shigo itikafi, yau ne ake shigowa itikafi, waɗansu ma sun shigo tun safe, waɗansu sun shigo tun safe. Amma waɗanda duk za su yi goman ƙarshe, to haƙƙinsu su shigo kafin faɗuwar rana, domin shi ne zai zamanto sun samu daren, domin daga dare ake lissafi. Idan dare ya wuce to ba samu kwana 10 ba, ba samu darare 10 ba. In rana ta faɗi, in sai bayan faɗuwar rana suka shigo. To duk wanda suka shigo itikafi su kula. Itikafi idan mutum ya aikata kabira daga cikin kaba'ir ya lalace. In mutum ya aikata kabira daga cikin kaba'ir ya lalace, yana zaune ne dai kawai cikin masallaci, ya hana kansa kwana a gida, yana kwana a masallaci, amma ba shi da itikafi. Saboda haka a guji aikata kabira. Ƙarya ɗin nan idan ka yi, itikafin ka ya ɓaci. Cin naman mutane idan ka yi, itikafin ka ya ɓaci. Ka je ka rinka kallon mata haramun, ka tsaya kai ta kallon mata na haramun har ya kai ka zuwa ga wato inzali. Inda rana ne azumin ka ya ɓaci, kuma za ka yi 60, kuma itikafin ka ya ɓaci. Saboda haka a guji hirace-hirace, musamman da yawa samari ne da 'yan mata. A guji hirace-hirace da zance-zancen soyayya a cikin masallaci. Ku lura da alfarman masallaci. Ba ku ne kaɗai, kuna da waɗanda yake mutanen kirki ne suna zaune tare da ku a cikin masallaci. Akwai wanda yake tun sallah asuba ba itikafi suke ba, tun sallah asuba idan suka zo Ƙur'ani kawai suke karantawa, ba ruwansu da kowa, ba ruwansu da komai. Akwai su. Ku zo kuna abubuwa da zai cutar da waɗannan bayan Allah. To ba fa wayannan ne kaɗai a masallaci ba, akwai mala'iku. Akwai mala'iku cike, masallatai cike suke da mala'ikun Allah. Saboda haka ku ji kunyar su. In ba ku ji kunyar kanku ba, ba ku ji kunyar Allah ba, ku ji kunyar bayan Allah da suke zaune tare da ku. Kuma ku yi tunani akwai bayan Allah da ba kwa ganin su, su ma suna zaune tare da ku. Saboda haka a kula, an yi ta kawo kuka akan rashin tarbiyya da ake yi lokacin itikafi. Mutane sun sha turo min text suna cewa a ɗauki mataki, musamman 'yan uwanmu mata. Bara har dambe aka yi a cikin masallacin nan tsakanin masu itikafi, aka jijjima juna ciwo, wai kuma a cikin masu itikafi. Duk wadda ta yi irin wannan za mu kore ta, kuma muna da haƙƙin mu fitar da ita daga cikin masallaci, saboda cutarwa ce, domin masallaci akwai hukuma. A'a, ba mu ce za mu zane ta ba. Za a kore ta ne, za ta fita. Haka ma duk in ma namiji ne, an zo an yi itikafi a nan, waɗansu har da ƙoƙarin amfani da makami. Saboda haka akwai 'yan uwa 'yan hizba za su sa ido a ba su haɗin kai. Akwai mata su ma 'yan hizba da za su sa ido a ba su haɗin kai. To su kuma 'yan hizba su kula, faƙula lahu ƙaunan layyina, ku gaya masa magana mai taushi.
A tausasa magana. Waɗanda suka zo itikafi, duk wanda ya zo masallaci bakon Allah ne. Wanda suka zo itikafi ibada suka zo, bakin Allah ne. Saboda haka ku tausasa musu magana wajen yadda suke yi, yadda za ku ko yadda za in sun yi ba daidai ba, yadda za ku gyara musu. Kada ku kausasa musu magana, su ba ahalin a kausasa musu magana ba ne. Wanda yake yayi abu wanda yake ba daidai ba, in kun yi masa magana abin ya fi ƙarfinku, ku ɗaukaka zuwa hukumar masallaci. Ai akwai shugabanci a masallaci, kuma za a ɗauki mataki a kansa. Kar ku ce ku za ku zartar da hukunci a kansa, wanda wannan har ya bayu ya zuwa ka ga ana rigima tsakanin ɗan hizba ko 'yar hizba da mai itikafi, kuma ya zamanto ku ne sanadiyar ɓacin itikafin mai itikafi, ya zamanto kun cuce shi kuma kun zalunce shi, kuma Allah yana gaggauta uquba akan azzalimi. Saboda haka a kula, ƴan uwa ƴan hizba. Allah ya saka muku da alkhairi akan abin da kuke yi, amma dole ku kula, amana ce, dole ku kiyaye ta. Amma babban nauyin yana kan waɗanda suka shigo itikafi. Kuma akwai daga cikin bayin Allah waɗanda suka ɗauki nauyi, bankin Jaiz, Allah ya saka musu da alkhairi, sun ɗauki nauyin abincin sahur na mutum 300 a masu itikafi a goman ƙarshe baki ɗaya. Sun ɗauki nauyin abincin mutum 300. A mutanen da suka yi rubuta za su yi itikafi mutum 520 ne, wanda aka yi musu rijista. Domin san kuma akwai wanda ba 'yan rijista ba, wanda su ba itikafi, waɗansu ba itikafi suke ba, amma in aka sha ruwa za su tsaya a yi tarawih da su, za su tsaya a yi tahajjud da su, za su tsaya a yi sahur da su, za su tsaya a yi sallah asuba da su, sannan su tafi gida. Sun yi ɗan ƙaramin itikafi, itikafin Shafi'iyya. To su ma mun san kun ga adadin 300 ba zai wadatar ba. Saboda haka waɗanda suke da daman, akwai waɗanda suke masu itikafi, in za a kawo musu abinci, ta'amul wahid yakfi ithnain, abincin mutum ɗaya zai ishi mutum biyu. Saboda haka in za a kawo maka abinci daga gida, kar ka ce naka kawai, ka tuna da 'yan sauran itikafi wanda za ku ciyayya tare, sai ya zamanto abin da aka yi na sadaka ya game waɗanda aka ba su da sauran kuma wanda ba su samu ba, wataƙila za su to ta nan. Waɗansu kuma wanda suke da niyyar kan cewa za su ɗauki nauyin sauran, to ƙofa a buɗe take, Allah ya karɓa. Da iftar ɗin da abin da ya sa ba mu ce buɗe baki ba, saboda buɗe baki alhamdulillahi akwai bayin Allah, Alhaji Mustapha Amasko da chairman mai kawo mana diesel, da kuma daga Alhaji Aliko mai Ali Bebeji, da Alhaji Aminu Goronyo na Abuja. Waɗannan ga gwamnati ma ƙarƙashin da sunan mai girma gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf, duk ana kawo abincin buɗe baki, ana samu ba kawai na masallaci ba, har masu zuwa su yi guzuri su tafi da shi gida ma alhamdulillah suna samu. Allah ya saka mu duk waɗannan da alkhairi. Sauran na sahur ɗin shi ma Allah yadda muna fata waɗansu bayan Allah za su kawo domin a sami isasshe, a sami wadatacce. Alhamdulillah, Allah maɗaukakin sarki ka amsa addu'o'inmu. To kuma wasiya ta ƙarshe jama'a, ɗaya daga cikin muhimman abubuwa a Lailatul Qadr shine addu'a. Domin Aisha radiyallahu anha ta tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, idan Allah ya sa na dace na ga daren Lailatul Qadr, me zan ce? Yace ki ce Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Kaga bai ce mata ki tashi ki sallah ba, ko ki tashi ki istighfari, ko ki tashi ki tasbihi, ko ki tashi ki karatun Alqur'ani, sai ya gaya mata addu'a. Saboda addu'a ita ce muhimmin abu a cikin daren Lailatul Qadr, a cikin daren da ake tsammanin Lailatul Qadr ne. Saboda haka ko a cikin sallah ne, kar ai sake da wuraren addu'a a cikin sallah. Lokacin sujada, tsakanin sujada biyu da bayan tahiya da salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam kafin sallama, a kula da yin addu'a sosai, a musamman irin halin da muke ciki ɗaiɗaikunmu da kuma ƙasarmu baki ɗaya. Na? Ban ji ba.
Wa abu anni suke cewa wa abu anna ba.
A'a, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni.
Fa'fu anni, ai haka ya koya ma Aisha. Amma yanda muke faɗa wajen kunuti muna cewa fa'fu anna. Yanzu kai kana liman, Alhaji Sa'idu, in ka tashi mutane kana addu'a suna cewa amin, sai ka ce Allah kai mun afuwa, mu kuma duk mu ce amin. Mu fa ai duk wanda ya limanci mutane, ya jagoranci mutane, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya yi ma mutane limanci sai ya keɓance kansa da addu'a banda su, to ya ha'ince su. Saboda haka in ka rinka cewa fa'afu anni a cikin kunuti, to an san cewa har yanzu da sauranka a cikin limanci. Ai sai ka ce fa'afu anna, kai mana afuwa. To yayin nan kaga kowa sai ya ji daɗi ya ce amin, domin har da shi a ciki. Amma waɗanda akwai wata riwaya da ta zo, amma gaskiya ni bana ganin ingancinta, ta ƙara karimun, innaka afuwun karimun fa'afu anni, a cikin Tirmidhi ta zo, amma ni bana ganin ingancinta saboda ziyadatul lafza ce. Babu laifi idan mutum yayi, amma ita shi sigar addu'a da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar, ka tsaya a kanta, saboda akwai albarka a cikin lafazin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka abinda bai inganta ba ko abinda kuma ingancinsa bai tabbata ba, gara a bashi, a tsaya akan wanda yake tabbas haka yake ya inganta, shine Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni ko fa'fu anna. Amin. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Allah, muna roƙonka ka amsa addu'o'inmu. Allah, wannan goman ƙarshe da zamu shige su, Allah ka bamu muwafaqa da yardarka. Allah ka samu dace da samun yardarka, da samun ‘yantawarka daga wuta, da samun gafararka. Allah ka samu dace da daren Lailatul Qadr. Allah ka sanya mu cikin marabauta. Allah ka sanya mu a cikin waɗanda kake karɓan su. Allah ka sanya mu cikin waɗanda kake rubuta musu arziki da har abada ba za su taɓe ba, ya rabbal alamin. Allah ka ji kanmu, ka ji kan magabatanmu. Akwai makwabtanmu nan garin Makarfi, 'yan ta'adda sun far masa jiya. Muna roƙonka Allah ka ije wannan bala'i. Allah ka yi maganin waɗannan ashararai. Allah ka yi mana maganin waɗannan maɓarnata. Waɗannan mutane sun yi ɓarna, ya rabbal alamin, kai ne kake da iko a kansu. Ba mu da iko a kansu, ba mu da ƙarfi a kansu. Allah ka isan mana sharrinsu. Allah ka isan mana zaluncinsu. Allah, sun farma bayinka yayin da suke cikin bautarka. Allah, muna tawassuli da wannan bauta da muke yi da Allah, muna roƙonka Allah ka ije mana sharrinsu. Allah ka saukar musu da bala'in da ya dace da sharrin da suke yi. Allah ka saukar musu da azabarka. Allah ka jefa razani a cikin zukatansu. Allah ka saba tsakaninsu. Allah ka sanya tsananinsu ya zamanto tsakankaninsu ne. Allah ka jefa rigima a tsakankaninsu, su karkashe junansu, ka saukar da bala'i a kansu. Allah ka saukar da rundunoninka daga sama a kansu. Allah ka girgizar da ƙasa a ƙarƙashinsu. Allah ka ije wannan sharri da suke yi. Allah, haƙiƙa ba sa ganin alfarmarka, ba sa ganin alfarmar ibadarka, ba sa ganin alfarmar shari'arka, ba sa ganin alfarmar jinin da ka tsarkake shi, ba sa ganin alfarmar bayinka. Allah, muna kai kukanmu ya zuwa gare ka. Allah ka isan mana sharrunsu. Allah ka isan mana sharrunsu. Allah, fitina kuma da ta barke a ƙasashen Gabas ta Tsakiya, Allah ka ije ta. Allah ka yi mana maganin sharrin Isra'ila. Allah ka yi mana maganin sharrinta da sharrin masu taimakonta, da waɗanda suke tare da ita, da waɗanda suke agaza mata, da waɗanda suke rundunoninta. Allah ka yi mana maganin sharrinsu. Allah ka dakusar da kaifinsu. Allah ka ba mu nasara akan dukkan makiya addininka. Allah ka sanya mu cikin masu taimakon addininka. Allah ka kare mu da kariyarka. Allah ka tsare mu da tsarinka. Allah, garuruwanmu, Allah ka sanya su zamanto amintattu, masu nutsuwa, masu yalwar arziki, masu wadata. Allah ka sanya albarka a wannan ƙasa tamu. Allah ka shiri shugabanninmu. Allah ka yi riko da hannunsu. Allah ka shiryar da su ya zuwa ga kyautata rayuwar al'umma. Allah, muna roƙonka ka sanya mana shugabanni na kirki a kanmu yayin zaɓe. Allah ka ba mu shugabanni na alkhairi, kar ka ba mu ashararan shugabanni, ya rabbal alamin. Allah ka karɓa addu'o'inmu. Allah ka sanya mu a cikin ‘yantattunka daga wuta. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.